Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma ina taya dukkan musulman Najeriya gaba ɗaya murna da wato wannan ci gaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Kowa ya san abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman a garin Bauchi da Kano, yanda aka samu wasu maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi sakin baki, suka yi sakin harce ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, a yau jami'an tsaro na Kano tare da haɗin gwiwan gwamnati sun samu dama sun kama wasu yara guda biyu wanda suka yi koyi da ɗaya daga cikin jagororinsu na wahabiyanci a nan Bauchi, wanda ya saki harce ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka yi koyi da shi wajen ɓatanci ga manzon Allah, su ma suka je suka saki harcensu, suka yi munanan maganganu da munanan lafuza akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah, yau an kama su, suna hannu, kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala za su fuskanci shari'a daga kotu. Yanda aka yi na Kanan nan, na farko muna jinjina wa dukkan mutanen Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba su gushe ba, koyaushe ƙoƙarinsu yana daɗa bayyana wajen ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da kare janabinsa da tunkuɗe dukkan abin da zai karcani martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne na a jinjina musu, kuma abin a yi musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka wa shugabanninsu da alkhairi, musamman shi in fara da kwamishina na addinai a Dr. Sheikh Nazifi Bichi, Allah ya saka masa da alkhairi, zuwa ga 'yan uwa waɗansu wanda dukkan muna ta waya da su, muna jin irin ƙoƙarin da suka yi da irin gudumawar da suka bayar. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗayansu. Allah ya ƙara kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiga cikin lamarinsu yanda su ma suka shiga cikin lamarin a tsaya a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, magana ta biyu shine kira zuwa ga gwamnatin Bauchi, gwamnatin mai girma Dr. Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, Allah ya saka masa da alkhairi. To mai girma gwamna, kullum muna ta kira, mun yi wa'azozi, mun yi lakcoci a guraren tafsiranmu, a guraren wa'azozi daban-daban da ɗaiɗaikun maganganu da muke yi haka. Muna ta kira cewan Bauchi tana dab da ta kama da wuta akan wannan lamari matuƙar gwamnati bata shigo ta ɗauki matakin da ya kamata ba. To kullum mu dai muna kyautata maka zato, zatonmu gare ka shine cewan in Allah yadda akan lamarin nan za ka yi adalci, domin mun san idan mun zaɓi gwamna, mun zaɓe ka ne don ka kare lafiyanmu da mutuncinmu da addininmu da rayuwanmu da komai namu. Babban abin da ko mu musulmai za ka kare mana shi, ka kare kimanmu a kai, shine wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga an jawo shi an hukunta shi daidai da yanda yake. Wannan bawan Allah da ya fito ya sakin harce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana fa da ake yi, mai girma gwamna, ba ma ana maganan cewa a kama shi kai tsaye a hukunta shi ba ne, wanda laifin dama haka ne kawai, bai kamata ma a ce za a kula shi ba. Amma aka ji aka ba shi dama ma aka ce ya zo a zauna da shi a yi zaman muƙabala, ya faɗi a ina ya samo wannan maganan, musamman a alƙurunus salasal mufaddala ɗin nan, ƙarni na uku, ƙarnin sahabbai, ƙarnin tabi'ai, ƙarnin tabi'ina. Waye daga cikin manyan bayin Allah dan yana son ya kare tauhidi ko yana son ya ɗaukaka lamarin addini ya buɗi baki ya gaya wa manzan Allah irin maganar da wannan bawan Allah ya gaya mai? To mu abin da muke gaya mai girma gwamna, mun yi ta kira, mun yi abubuwa da yawa, mun tare mutanenmu, mun san suna cikin fushi akan an taɓa lamarin manzan Allah. Mai girma gwamna, abin da muke faɗa, ku tuna dukkan wani ya faɗace-faɗace da za a yi da wani tashin hankali da za a yi, za ku samu har a yi kashe-kashe a cikin wannan tashin hankalin, ana yin sa ne akan abin da wanda yake tashin hankalin in ka ce masa ya ba da ransa don kare wannan abin ba zai yadda ba. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kaga ya ɗaga hankali akan lamarin manzan Allah, to billahi allazi la ilaha illa yana kallon ransa ba a bakin komai ba. Ba mu gane yanzu a ce gwamnatin Kano da abu da ya faru baya-baya ba har sun ɗau mataki. Mu ga tushen sharrin daga nan abin ya faru, amma gwamnati kuma har yanzu Muna ta kira, muna ta kira, amma har yanzu ba mu ga canji ba. Shi mutumin nan har yau ƙara maimaita maganarsa yake yi, israri yake, ƙara faɗa wa manzo Allah baƙaƙen maganganu yake yi. To mu mun sani gwamnati kin shiga cikin halin haulayi. Halin haulayin kuwa shine ya zama na an samu waɗansu waɗanda suke cewa wai su ahalus sunna ne, su malamai ne, sun zo daga nesa, wani mai farin gemu, wani mai baƙin gemu, ire-iren su sun zo suna takura wa gwamnati, suna nuna wannan mas'ala ce ta saɓani addini, mas'alan ɗariƙa ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Duk da muna godiya wa Allah yau sun sake mana manzan Allah, sun ce annabi na 'yan ɗariƙa ne, sun zo suna kare ɗan uwansu. To amma muna gaya wa gwamnati wannan mas'alan mas'ala ce da ta shafi dukkan musulmai gaba ɗaya. A yi abu da wuri, kar a zo a bari sai wutar fitina ta kunnu a zo ana ƙoƙarin kashe ta. Kuma duk wanda misali wutar fitina ta kunnu dan ya fita dan ya kare annabi yayi wani abu ba daidai ba, gwamnati ta kama shi, ta yi zalunci. Saboda ga wanda ya tayar da wutan, da an kama shi an yi abin da ya kamata, an zaunar da shi, an tutsiye shi, a ina ka samu wannan abin, da an shige matsalan nan. Kwanan nan za a kai takardu ofishin gidan gwamnati, gidan sarki da su DSS da sauransu da su commissioner of police. Mutanen da suka fito sun fi sama da 1000. Mu muka danni mutanenmu, muka zabge adadinsu. Mutanen da muka ɗiba gaba ɗaya ba su wuce mutane 50 ba. Muka zabge adadinsu, muka ce su koma. Waɗanda suka ɗauko lafita, wasu abin nan takardu da suka rubuta, ba za mu yadda ba, ba za mu yi kaza ba, muka ce ba zanga-zanga ba ne. Muna ta dannan mutane a guraren wa'azozi, ana kiransu, ana ta ba su haƙuri. To gwamnati ta yi abin da ya kamata mana. In wata dama ce za a ba shari'a commission wanda ba ta da wannan ƙarfin, a ba ta wannan daman ta samu ta yi abin da ya kamata. Amma wanda su zo ta ƙasa suna ta kiran gwamna, suna ta kiran gwamnati, suna kaza, ko suna kiran wasu manyan jami'an tsaro, duk mun ji labarin su, mun san su. Gwamnati kar ta lura, waɗannan mutanen ba 'yan gari ba ne, sun shigo garin ne su yi munafurci. Ramadana tana fita su kama hanya su fita su bar Bauchi. In ma Baucin za ta babbake, za ta ƙone, su ba ruwansu, saboda ba garinsu ba ne. Haka suka je Maiduguri suka tayar da fitina. Yanzu bayan sun tayar da Boko Haramun a Maiduguri, sun tayar da fitina, su ne suka yi. Yanzu kuma sun shigo Bauchi again suna so su tayar da wannan fitina ta hanyar mutum ya taba annabi su ce ba za a taba shi ba. Ma'ana mutane su ɗau dokan da za su ɗauka a hannunsu, su hana gwamnati, su hana jami'an tsaro su yi abin da ya kamata. So mu muna kira, muna ta daɗa lallaɓi da gwamnati da jami'an tsaro, muna kira dan Allah dan annabi a daure a yi abin da ya kamata a wannan abin. In dai gwamnatin Kano za ta ɗau mataki irin wannan, wanda shi wanda ya rashin mutuncin maimaita abin da na garin nan ya yi, amma gwamnati suka ɗauki mataki da mutanen can. To an yi rubutu, an tura wa gwamnati, an ƙungiyoyi daban-daban sun kai kokensu. Meye gwamnati take jira da za ta bar mutumin nan kullum sai ya maimaita wannan magana? Ya fi ƙarfin gwamnati ne? Ya fi ƙarfin doka ne? Dama akwai wani mutum da yake sama da doka ta yanda wai yanzu zai zama na wannan mutumin har yana iya fitowa yana yi wa SSG gwamnati, mutum yana iya fitowa yana cewa SSG wai in ka bari aka yi wannan abin da kai ka sani rigimar za ta shafi iyalanka, akwai iyalanka kusa da mu a nan. Yanzu ƙarfinsa har ya kai haka, tsoronsa da kuke ji har ya kai haka, yana yi wa SSG barazana, yana iya wa gwamnati barazana haka. Saboda Allah, to in ku ba za ku iya ɗaukan doka ba, ku ce mana kun ɗan ba mu ko awa 3 awa 4 ku gani, ku saka mana da doka. Mu kullum mun saba, malamanmu suna gaya mana, mu muna gaya wa ɗalibanmu cewan a ɗariƙa mu 'yan ɗariƙa ba masu tada fitina ba ne. Muna faɗan haka, mu 'yan ɗariƙa ba masu tada fitina ba ne, ba masu tada karan tsaye ba ne. Yadda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ke faɗa, ana faɗa kiran mu da no trouble, ba ma son matsala, ba ma son kaza. To kar faɗan da muke yi wannan abin ya yaudare ku, a waɗannan ku basu, ba su da kaza, ba su da kaza, bayan kwana biyu zai shige. Wallahi ku ji da kyau, maganan nan ba za ta shige ba. Wallahi maganan nan ba za ta shige ba. Ku ɗau mataki, ku ɗau mataki, ku ɗau mataki, ku ɗau mataki. Za mu yi ta yi daga nan har ila yawmil qiyamati, sai ran da numfashin mu ya ƙare. Za mu yi ta kira ku ɗau mataki. Kuma za mu kai level ɗin da in wasu sun ɗau doka a hannunsu, wallahi tallahi ba za mu fito mu ce musu, ko da suna ƙasan mu, wallahi tallahi ba za mu fito mu ce musu a'a ba. Kuma in an musu, in an taɓa su, za mu ce an zalunce su, saboda an san yadda za a yi maganin abin, ba a yi maganin abin ba. Don haka muna roƙo, yanda gwamnatin Kano ta yi wannan ƙoƙari, gwamnatin Bauchi wannan abin ba gagaran ku yi ba. Ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace kafin a zo abu ya kwaɓe. Ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace. Mutane sun harzuka suna nan, wallahi mu muke danne su. Mutane sun harzuka suna nan. Don haka muna roƙo a yi abin da ya dace.
Mu muna faɗa kuma muna daɗa jaddadawa mutanenmu su yi haƙuri. Mutanenmu ku yi haƙuri, kar ku ɗauki doka a hannu, kar wani abin da mutum ya yi abin da bai kamata ba. A yi ta haƙuri, mu yi ta lallaɓinsu, mu yi ta lallaɓinsu, mu yi ta lallaɓinsu, mu ga iya gudun ruwansu, shin za su ɗauki dokan ba za su ɗauki doka ba. Sai in mun fahimci cewa da gaske suke ba abin da za su yi, ba za su ɗauki doka ba, to anan kuma za mu yi shawara da manyanmu mu ga me ya kamata mu yi, saboda shi kenan gwamnati ta nuna babu doka a hannunta da sauransu. Amma muna faɗa wa mutanenmu yanzu kowa ya haƙuri, kowa ya haƙuri, kar ya ɗauki mataki a hannunsa, kar ya ɗauki doka a hannunsa, kar ya yi wani abu. Amma muna kiran gwamnati dan Allah dan annabi, gwamnati ta yi abin da ya dace. Kar ta yadda da wasu masu zuwa daga wasu garuruwa suna ba su shawara, suna baka shawara mai girma gwamna, suna baka shawaran da zaka babbake garinka. Wallahi tallahi ba ƙarya suke. Duk waɗannan wanda suke zuwa kaga wasu masu dogayen gemu da su me da suke baka shawara, su suka magana illar su ce ta babbake Maiduguri. Na rantsi da zatin Allah, illar su ce ta babbake Maiduguri. In an bar su to su ma sai sun babbake maka gari. Kar ka yadda da su, ka yi abin da ya dace. Ba mutumin da ya fi ƙarfin doka, kowa yana ƙasa da doka. Gwamnati tana sama da kowa, duk girmansa duk faɗinsa, kowa ya shi gwamnati tana sama da shi. A yi abin da ya dace, a bi wa musulmai haƙƙinsu akan taɓa musu annabinsu da aka yi. Daga ƙarshe ina kira ga su ƙungiyar Wahabiya da su ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ƙungiyar Wahabiya, ku ji tsoron Allah. Kun sani mutane daga cikin ku sun fito sun yi zagin nan ba ɗaya ba. Ɗan gidan Gumi ya zagi annabi kun ɓoye shi, Haifan ya zagi annabi kun ɓoye shi, ya gaya wa manzo Allah magana kun ɓoye shi, Jalo Jalingo ya zagi iyayen annabi kun ɓoye shi. Kun san wannan magana. Abbas Jega ya yi kun ɓoye shi, yanzu ga Dr. Jaki ya yi shi ma kun ɓoye shi. Kuna so ya zama na shi ma ya ci bilis mutuncin manzon Allah ku taɓa ba komai a wajen ku. Amma mu alal aƙalli muna da sawabiq wanda duk suka yi a Kano an kama su. Duk wanda ya taɓa wani mutuncin manzon Allah a Kano an kama shi. Kun sani kuma jagororinmu ne. Akwai daga cikin waɗanda suka yi wannan abin ala rasim akwai Maulana Khalifa Isa Rabiu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. Ya yi wannan abin ya tsaya. Manya-manyan maluma a Najeriya na ɗariƙa sun yi wannan abin, irin su Profesa Makari sun kama irin waɗannan mutanen. Kuma in an kamo lokacin mutanen ku suna hizba, su ake ɗauka a danƙawa. Malam Aminu Daurawan faɗa ƙarara yana hizba, an sha kamo irin waɗannan mutanen a danƙa masa saboda Allah. Kuma yan san mutanen mu ne suke kama. To amma kuma ya zamana ku yanzu ga naku sun yi, ku juya wa manzon Allah baya, ku zo kuna maganan wai wannan kadiyar tauhidi. Tauhidi wa yake maganan? Waye ce tauhidi? Maganar tauhidi ake, maganar istigasa ake, maganar isti'ana ake yi, maganar tawassuli ake, duk ba wannan maganar muke ba. Magana ɗaya ce muke, kalmar da wannan bawan Allah ya yi amfani da ita a janabin manzon Allah. Waye daga cikin malaman musulunci dan ya kara tauhidi ko dan ya rushe tawassuli da istigasa ya gaya wa manzon Allah irin wannan magana? To dan me za ku yi wannan convoy din dan ku kare kafircin da wannan mutumin ya furta? Kuma wai kuna kiran kanku wai ku ne ahlus sunna masu son annabi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Da haka mu dai muna kira ga gwamnati da ta yi abin da ya dace, ta yi abin da ya dace dan Allah dan annabi. Gwamnati a kwaikwayi jami'an tsaro ga mutanen Kano. Daga baya baya abin da ya faru har sun daƙile abin, sun daƙile abin. Mu Bauchi bamu da gwamnati ne ko mene? Kuma maganan nan an zauna a shari'a commission tare da mutanen nan mutum 30, sama da rabin mutum 30 din duka yan wahabiya ne, yan izala ne. Aka zauna da su, aka danna muryar mutumin nan, suka ji suka yi Allah wadai da signing ɗinsu da nambobin wayoyinsu. Magana tana nan, suka ce Allah wadai ya batanci ga annabi, ya yi su'ul adabi. Yau kuma su zo su janye wannan maganan domin su ba dan uwansu kariya. Kuma gwamnati ta sa ido kawai saboda wasu mutane sun ce ba su so. Su nawa ne cikin mutanen? To su kuma mutanen da ba su yadda an taɓa annabi ba, su ma suka tada rikici yayi kenan. Allah ya kiyaye. Haka mu muna ba da shawara dan Allah dan annabi, gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki akan wannan abin, ta yi abin da ya dace. Allah ya sa mu zauna lafiya a garinmu. Allah ya sa kuma albarka annabi ƙasar mu ta zauna lafiya. Duk wanda suka shigo da niyan wai su ba shi kariya dan su yi wa gwamnati barazana su tayar da rikici, Allah ya komar musu da sharrin su kansu. Garinmu za mu ci gaba da zama lafiya insha Allah. Peace and prosperity zai ci gaba da kasancewa aboci albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in Allah yadda wannan mutumi ba zai yi ƙarshe mai kyau ba. In Allah ya yarda sai ya ga wayar annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah yadda sai ya ga wayar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da muke kira. Allah ya taimake mu, Allah ya sa gwamnati ta yi abin da ya dace, albarkan annabi ta bi wa 'yan jihar ta haƙƙinsu.
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.